Cewa yayi baya so na, ya zo har ƙofar gidanmu ya ci Wai ƙazama ce ni mummuna.
Shi da bakin shi faɗa? Wanda ya haƙuri, kin san ni kukan naki ne bana so. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Wallahi ba zan daina ba sai ya dawo.
Tashi, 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 zai dawo. Tashi, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, Allah, tashi, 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 tashi. Zan je in dawo da shi, tashi, tashi daga kwanta da Allah, ya haƙuri. Tashi, tashi, tashi.
Za ka soya min kaza.
Zan soya miki kaza, ga sunan ma, taso, taso.
Wallahi in dai bai dawo ba sai na ci gaba da
Zai ba dawo, zai dawo. Ka kai magana. Sani a rayuwa ba so ba, ya haƙuri, ya haƙuri, ta sa.
Ina ta zama a gida ban samu ba kuma.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah. Zan je in dawo miki da shi, sa takalma ki je ɗaki.
Yara ku zauna, zo ku saurara ku ji wa'azin da za ya shige a zaman lahira.
Salamu alaikum. Abokina, sallama ne.
Wa alaikum salam.
To mu yi masabaha mana.
A'a, to tunda mun yi sallama ko me sai mun wata masu mun yi wata masu wani.
Ya haƙuri, mu yi masabaha mana. Ni da kai ana jin kanmu a garin nan ne? Duk garin nan waye bai san mu tare ba? Ba dai abin da ne maka jiya ba ne, ni kaina na san bai kyauta ba, kai haƙuri. Shi yasa na zo na same ka dan in baka haƙuri. Kai haƙuri.
Ka san ni baka daidai ba.
Na san ban yi daidai ba.
Ka sani.
Na sani.
Okay. To amma in tambaye ka mana.
Eh.
Nan zauna.
Bari in zauna ta na karɓin tambayar in ji sosai.
Ka yi daidai bai kyauta ba.
Na sani, kai haƙuri. Ya wuce ai.
Dama kowa ya san kowa ya daidai ya sani, duk wanda bai daidai ba ya sani. Yaya daga baka shawara zaka ci min mutunci?
Kai ba za ka gane ba ne.
Kamar ya ba zan gane ba.
Ba za ka gane ba ne. Kowace zuciya da akwai abin da take so take muradi ta ga ta cimma.
Eh, amma idan dan uwa na gari ya baka shawara, me yasa ba za ka ɗauka ba?
Kai, shawara ko wani sa'in fa cuta ce.
Ƙarya ne.
Allah.
A'a.
Baka ji ana nemo maɗaci waye waye maganin shawara?
Wannan kalmar Bahaushe ce, amma mutum ya ɗauki shawara ya baka ta tsakani da Allah, ka ce wani wai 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 wancan shawara daban, wannan shawara ta yadda zaka gyara rayuwarka daban.
To yanzu dai na ji. Na gode. Ka taya ni da addu'a da kuma shawarwari irin haka ɗin in sun taso.
To.
Ka yi haƙuri abin da ya faru.
To.
Ni kaina ban ji daɗin abin da na maka ba.
Dama ina so dawo kasuwa zan tafi ne, zan ɗebi agwagi na in kai kasuwa. Lokacin sai da su yayi.
Agwagi? Ku dai da kuke Fulani dai ku je ku ci gaba da kiwo.
To kai ka san kullum ku kuna cin daɗi a gidan ku, to zan iya baka baby ka saya mu fanshi ko? Wa alaikum salam. Ha?
Ina wuni?
Lafiya kalau, sannu. Daga ina?
Dama Ibrahim na zo gani.
Ah, Ibrahim. Gurin ka ta zo.
Ke da Allah ko ina sai ki ce sai kin bi ni, nan ma na zo kuma ki zo ki zaki bi ni, baki ga ina magana da abin nan ba ne kin biyo ni.
Kai dakata mana da Allah, me haka? Ya haƙuri, je ki ɗan kuma yana zuwa, yana zuwa kin.
Na gode.
Ibrahim, ka guji wulaƙanta dan adam wallahi. Da a gaban mutum zaka ci masa mutunci.
Dubi fata ta fa, in kai haka bakin biyo ka zai. Ita baka kirin ne baki kirin yaushe ne ba dan sirki kawai zaka zo ta abin nan, haba da Allah.
A ina ke sai da baki?
Ba a siyarwa.
To farin fa?
Shi din ma haka, amma inda kuɗin ka kare da kuɗin sa ya la haula.
Ka je da Allah ka same ta da Allah, ka dawo mu magana abokin nan kawai.
Kai ma ka cika takura wallahi.
Ba takura ba ne, gaskiya ce. Kai dan ka samu ma an ce ana son ka ma kana.
Wani ya aka yi?
Haba Ibrahim, ya zaka juya mun baya, ka juya mana.
Ai duk kunne ne mai ji, ba wai abin nan ba, kawai ki faɗi maganan ki, ina kallo ta baya.
Ba Ibrahim. Duk wanda ya ce yana son ka ya wuce maƙiyinka ba.
Kin ga da Allah ki ja tsumman rayuwar ki, ki fidda rai da ni, dan ni wallahi tallahi ke ba kalan irin wacce nake so bace. Gaskiya kar ma ki wahalar da kanki, ni ma ki zo ki bata min rayuwa ta. Kin gane
Sannan kuma wallahi sai na aure ka.
Har kina wallewa? To in auren dole ne ba sai ki ba, akwai wani kuɗaɗɗe yana nan a sama, he ki je shi in zai iya da ke. Amma ni ba ni ba, kin ga tafiya ta da Allah.
Haba Ibrahim.
Abokina, ai wato kana ji shi halin rayuwa agwagin nan naka. Ai kawai yanzu a samu guda ɗaya daga ciki ai mana farfesu.
Assalamu alaikum.
Mai gida ran gida.
Eh to ya ake ci?
Ashe dai abin da gaske ne.
Ah, to an gaya miki mu na wasa ne, wai gwari ta ba da magani an mutu?
Ai ni ina shadidi abun wasa ne.
Kifi?
Ana ta cewa eh mana, to ni an ta cewa za a kawo kifi a lalle yau za mu ci kifi.
Me kike dafa ne?
San Ne dai in ga maka na ɗora yanzu nan.
Ai sauke san wannan idan na fiji da kifin nan, in gurin ɗauko wuka da faranti ki gyara shi.
A'a, dole a ɗora kifin nan. Mai gida da gidan shi?
Ai kamata Ai kamata yayi in faɗa a faɗa mai garin nan cewa ni ya kamata a ɗaura akan sarkin ruwan garin nan.
Gaskiya ya kamata.
Wallahi. Ina butan nan ne?
Dole a ɗora sanwa saboda ka akwai mun kwari fa irin na sarakan ruwa yanzu ga ruwa ta nan.
Ina so Kin fi kowa sanin hakan za ta yi faruwa. Ina butan nan take da Allah?
Buta? To me kon ka bari in kawo maka kuma?
A kai.
Ko ladan ne ba a so in samu.
Mi min bayi dan a matsa nake.
Ashe da ransu.
Eh.
Yawwa abokina. Kai dakata. Ai saurin da nake dama yanzu in zo gidanka albihir na zo in maka ai.
Fara ta samu kenan.
A ba fara bace, amma ina kan hanyar samun farar.
To Allah.
Birni ne tafiya na ta kan kama kuma zan tafi insha Allah, shine na zo har gida in ma albihir kuma sai muka haɗu ana.
So in ka tafi birnin kuma sai yaushe?
A sai ta Allah bara wa hannun mata ai. Ai in na tafi kuma sai yadda aka gani. Kaga na daina sai da rake, sai ma in bar maka ka je ka ci gaba da sai da raken. In kuma Allah ya yi ta Allah ta kasance kai ma zan kira ka ka zo, ba fa mutuwa ba fa. Kai ma sai in kira ka sai ka zo sai mu yari kitiban tare.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Mutane kenan. Ce da an shirya dai kawai.
A ni da hi kuma tana ɓaci na ko ta ɓaci za ta gyaru.
Haka muke wallahi mai faɗa
Wata hula da ya danko fa Haladu kenan.
Gaskiya duk wanda ya shiga tsakanin ku zai ji kunya. Ya dai samu farar macen.
Kai wa yake ta farar mace kuma? Ina dai kan hanyar samun farar mace, in ma farar mace ce, in ma ka zo ka sake ta da tsohon balli ne.
A'a, Na isa.
Munafiki. To zan samu farar mace in dai farar mace ce.
Na isa.
Eh.
To.
Eh.
To yanzu gidan na za mu tafi ko kuma gidanka?
A ai tun da na ganka ban sani ba ko inda dan farfesu, dan na san ka kai sarkin hige-hige ne, ruwa kiwo ko ina dai ana yankawa, inda akwai na san ai kai.
Gidan na ba abin da aka dafa.
A haba da Allah.
Allah.
Gaskiya ina tare da ku.
A kai kawai ka je, ba wani farfesu.
A taimaka da ni ma zan je in sha farfesu.
A ai ba ma farfesun kazar balle na kifin, ka koma kawai.
Jona.
Eh.
Mu tafi.
To ruwa ka tayar mun nan za mu yi aiko.
A'a to gaskiya ni nan zai. Wallahi.
A kaga kai ka bi nan, je ka kawai. Je ka, ba wani farfesu.
A taimaka dai mu je mu sha farfesun nan.
Kana so kai mana bi babu ne, to ba bakin ciki zan maka ba. Akwai, mu je.
Ba ruwanka da kowa mai a gidana, kai dai kawai ka zo ka gaya min abu shikenan, ba matsala.
To kana nufin rowa ce yau ta tashi ni zaka za mu ban kwana ai sai ka tare ni mu rabu da dan naje na ci farfesu.
Kowa ya ta Ba rowa ba ce. Kai me yasa ba za ka tare ni a gidan naka ba?
A to yanzu ba gidanka za ni ba.
Shikenan kullun sai ka riƙa cin abincin gidana, ba zan ci abincin gidanka ba.
Ai Ai tuwon makota ya fi daɗi.
Allah ya tsare. Salamu alaikum. Ni musabaha. Kawai in banda sun tare zaune tsaye, kawai in zaki tafi unguwa sai kin daura min wahala. Ba in kina ganin duk matan unguwan nan, matan makotan nan in za su tafi unguwa da kansu suke tafiya, ba wai sai wani miji ya raka su ba. Ke wallahi kin fiye son ba mutum wahala, amma na san yadda zan yi, na san maganin ki.
Au, kishiya za ka mun? Dama ai halin ku maza kenan. To, in kai wata sai ta ringa raka ni duk inda zan ci.
Kaji zai ga ce da gaske bayan duk duniya na san ba abin da kuka tsana a rayuwar kuɗin kishiya.
Ina mata sanin da zuwa.
Ita
A kaina za ta zauna ba ita kishiyan mana.
Wallahi ba za ki jure ba. Ah, mama? Ina wuni?
Lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla, gida?
Sannu, lafiya kalau.
Unguwa za a je ne?
Eh wallahi.
Ayya.
Fadila.
Sani iya, ina kwana?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Kin ga ko fa da yanzu muka fito daga gidan Baba Bashir gidan ki muka yi.
Allah sarki. To sannunku.
Yawwa.
Na ce ba?
Eh.
Maganan tafiyan nan na dan uwanka.
To. To.
Kun ko same ka ko same shi kun yi magana?
Eh dama ina tunanin idan muka dawo daga unguwar nan ne in zo gida an same ki akan magana tafiyar.
Allah sarki.
Mun yi magana da shi gaskiya.
To shi kenan.
Eh.
To amma yanzu gidan Rabe zani.
To.
Matarsa ta haihu, zan je in mata barka.
Allah sarki. To masha Allah.
To sai dai ina dawo.
To ba matsala, da lafiya.
To Allah ya raya sai mun zo.
Yawwa. Ka ce wani gaske wani Wallahi ba za ki iya ba.
Da gaske mana nake yi.
Su ma za ki riƙa yi biyu biyu uku uku wallahi.
Kai ai iya wannan dangin nama ai iya mu kaɗai ma ai mun haɗa gari ya wannan ta haifi biyu, wannan uku, wannan huɗu. Ke mun kusa aurar da ke ma za ki gane shayi ruwa ne. To iya nu dai mun shirya sai ai mana addu'a.
To Ibrahim, za ku tafi ko?
Insha Allah.
To Allah ya tsare.
To amin amin.
To Ibrahim, ka kiyaye. Ka kuma ɗauki maganan da ƴan uwanka suke gaya maka. Banda son zuciya Ibrahim. Kuma ka ga maganan faran macen nan ya fita daga bakinka. Domin kuwa ga matarka nan kuna zaune lafiya. Ba wani hayaniya ba komai. Kada garin biye-biyen fararen mata ka je ka ɗauko mana jafa'i. To ka kiyaye.
Ni fa iya gaskiya ku yi haƙuri don farar mace ita ce lantarkin gida. Wallahi in na gani fa ni fa ni fa ni fa sai na ƙara.
Kuma fa maganar da kake faɗa gaskiya ne. Ibrahim, abin da Umma take gaya maka ya kamata ka buɗe kunnen ka ka ɗauki maganarta. Kana ji na? Tsakani da Allah. Wannan zancen da ka zo da shi, kuma inda za ka yanzu birni dandalin farin mace ne. A inda suke kenan. Kar ka je ka yi son zuciya. Kana ji na? In kai fa dan Allah dan kanka ne, in ba kai dan Allah ba dan kanka ne. Kuma ka ji tsoron Allah. Ka dai gan matan ka me ta rasa?
Ai ki kwantar da hankalinki anti. Ai duk ƙauyen nan ba wanda yake da kyan anti Ummul Khair, na tabbata ko a birnin ba ai ba za a samu.
Gaskiya ne.
A kar ki ji komai, ke kan kwantar da hankalinki, na riga na gama miki komai a birni. Wannan ma ɗan kayan kaɗan suka rage, kar ki damu.
To yaya? Yaya, in ka je birni ka samu mana mace kyakkyawa ba mummuna ba kamar wai wata sunan ƙauye wai shi ɗan lasan.
Ki gafara da Allah, me wani kuma gari ɗan lasan? Ɗan lasan ai a can wajen Wudil kenan. Ba na son wannan shirman, manya suna magana kina tsoma mutane baki.
Shine yaya, ni ma dai abin da na gani.
Ba na son irin wannan shirman. Allah ke kin ga in kin shirya kawai ki zo mu je.
Ummul Khairi, Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
A sauka lafiya.
Anti Ummul Khairi. Wayo za ta huta da cin tuwo sai an jima.
Farar mace, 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 wata alkhairi ce, farar mace, wata ko sharri ce.
Na faɗa miki, ki daina wannan hargagiyar taki, dan ban ga abin da zai yi min birki akan abin da nake buƙatar aiwatarwa ba.
Haka ka ce? Ai idan ka san wata baka san wata ba. Dun ba zan zauna an zama sakarya wulakantacciya a cikin gidan nan ba ka wulakanta ni a lokacin da kaga dama ba, ba zai yiwu ba ne.
Ke ce kike kallon shi a matsayin sakarci ko kuma wulakanci, kamar yadda duk sauran mata suke ɗaukar sa in za a yi musu kishiya suke tunanin wannan wulakanci ne. Ni ban ɗauke shi wulakanci ba, abu ne na sunnar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi ki ce wai wulakanci ne? Wannan ba wulakanci ba ne.
Haka ka bullo?
Na bullo.
Haka ka bullo? To zan nuna maka karar rashin mutunci na a cikin gidan nan. Daga yau ba kai ba zaman lafiya a cikin gidan nan, ta ƙare ni da kai.
Ni kuma zan ƙoƙarin nemo matakan tsaro da zan kare duk wani abu da kike ƙoƙarin aiwatarwa a kai. Wannan magana ce ta sunna, ba shawara nake nema ko umarni gurin ki ba. Na gaya miki a matsayin hakki kina tare da ni ne in sanar da ke, maimakon in sai ki ji gobe a yi riri a cikin gida.
Oke, haka ka ce? To mu zuba ni da kai a cikin gidan nan.
Na faɗa. Kin ga tafiya.
Ibrahim, na faɗa maka ka bar batun ƙara auren nan fa.
Ibrahim kai tsaye babu baban wane ko baban wance?
Da kenan, an gaya maka Ibrahim.
To bari ki ji, duk tanadin da kika yi na wulakanci ko wani rashin mutunci ki ci gaba da tanadin ki, ni na san maganin ki.
O haka ka ce? To wallahi zaka da ka same ni, ina nan ina jiran ka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ummul Khair. Ban san ranar da na zama gunki da har zan shigo gidan nan in yi ta sallama kina jina ba za ki amsa min ba.
Ranar da ka fara jin haka a bakina.
Wani abu ne ya shiga kanki? Ina ilimin ki yake? Ko ya zama tsuntsu ne? Kin manta matsayina ne a gunki?
A idan ka tuna min baka yi laifi ba, ka yi taimako.
To kar ki manta ni mijinki ne. Kuma mijin ma na sunna dan ba zaman daduro muke ba, ina fatan kin gane.
Me yasa ka yi shiru? Ada ka ƙarasa duk gorin da namiji yake ma mace idan ya tashi cutar da ita. Iyakacin ka ce aljanna na na ƙarƙashin ƙafanka. Sannan in maka biyayya kamar yadda zan ma mahaifina. To wanne ne ban maka ba? A ƙarshe fa gashi kana neman ka cutar da ni.
Wai kai nan so kake ɗauke ka matsayin shugaba, a inda ka ɗauko wannan hanya ba za ka je ka ɗauko abin da zai cutar da ni da 'ya'yana a cikin gidan nan ba. Kuma wallahi mun zuba ni da.
Abokina. Ya haka ne? Sai baka ce na yi laifi ko?
Kai ma ka san kayi latti ai. Wallahi ni da hukuma ce ta kanku zan sa a fara kamawa.
Amma da ka kama iska ko kai da za ka kama sai wanda ya dan kara African time ko wani wannan?
A'a, ai dan Afirka shi yake cewa Africa time, amma addini ma ya tabbatar mana da lokaci. Ai inna wa'adallahi haqqun ai.
Ina yaran gidan nan suke ne? Na ji shiru.
Wallahi yara sun je makaranta, madan kuma tana ciki tana ta wani kumbura kumbura.
Me ya faru?
Hasan ka ji an ce suna kumburi suna fushi, ai an musu laifi kenan.
Tun da za yi ciki.
Kawai mu je kawai.
Kai ana magana kai laifi ko kuma kana cewa mu je.
To da wani abin da za mu iya yi.
Hello?
Kawai mu je. Ka same ni gun motar kawai.
Wannan ya amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida amarsu ta ango.
Wani zancen banza da munafunci. Kai ka fa ka san komai amma kake wani kira na da wani suna wani amarya. To wallahi in baka kiyaye ni ba daga kai har shi sai na muku rashin mutunci ne baka taba tunani ba wallahi.
To Allah ya baki haƙuri. Abokina mu je.
Kai ma ka san halin mata, za ka iya ba da labarin.
Shiga waje. Amma fa Ibrahim, gaskiya ba taɓa tunanin cewa za ka yi Ummul kai kishiya.
Ko me yasa ka ce haka?
Saboda na ga to duk abin da kake nema a gurin mace tana da shi. Fari ne kake nema, ita ma fara ce. Yau wannan na ne ko?
Eh, na kana wannan. To me za ka ma?
A ni ba na son komai, ruwa na
Duk abin da kake kai abin da shin abokina babu na shinkafa ne?
Akwai.
Da Allah na shinkafa za a bani, wannan ba zai yi, yayi zafi da yawa. Ba na son mai zafi. To ina son masa bugu ɗaya ne. Eh. Amma na shinkafa.
Kai ba jira. Kada ya ka ce a kawo ma na dawa ka tuna gida.
Ah, to kuma wanda ya bi birni ai a dan goge ko? Ko ba haka ba ne, ai gaskiya ne.
Wato kai baka yadda da son so mun bitan ba.
Wallahi.
Waye ga bate bate.
Saboda ka san me? In fari ne tana da shi. Kyau tana da shi. To ni ban ga me kake ne.
Har yanzu dai da saura. Kai ka san ni fa da son farar mace.
Sauran me? Na sani.
Kai za ka biyo wani labari, mun sha gwagwarmaya, faɗa dokin doka ne kawai ba mai da kai akan farar mace.
Wannan gaskiya ne.
To, da haka ai wato ma yawa. Yawa wato ko kai fa ka
Oh,
baka san ina mara ba ne za ka kama ruwa mai sanyi haka ya ce kan bai shi kawai je ka.
Shikenan.
Je ka. Kana ji ba? Tafiyan da na je Bauchi aikin nan. Can na haɗu da wata zan kwaɗe fara fat. Wanke hannu ka taɓa.
Farar mace, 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 wata alkhairi ce, farar mace, wata ko sharri ce, farar mace.
Abokina kace ta shiga dan sahu, a daidai sahu. To haƙura kai ko kuma ka bi ta ne?
Ban haƙura ba. Ci gaba ne da binta.
Baiwar Allah, sannu dai.
Yawa, sannu.
Sunana Ibrahim.
To me zan yi da sunan?
Eh, gani ne sunan zai dace da abin da kike nema, in kika tsaya kika saurare ni wataƙila zai amfane ki.
To an gaya ma ina sai da sunaye ne?
Ko ba kya sai da sunaye, in kika karɓi nawa na tabbatar in kika sayar za ki samu riba mai tarin yawa.
Da salon da kai kuma ka zo da shi kenan?
Eh, a lokacin da nake tunanin idan kika saurari wannan sunan zai iya amfanar ki, wataƙila zai dace da sunan da kike nema, ko saurayi ko miji ko ɗa ko dai wani wanda zuciyarki za ta faranta miki rai.
To, idan shi kenan saƙon naka, ni zan wuce.
A'a, ya haƙuri, akwai saura. Ina son ki.
Kana so na? Lallai ka nuna min cewa kai jajirtaccen namiji ne, har da ka iya kallon tsaba ido na ka buɗe baki ka ce kana so na.
Eh to, ko ban ce miki ni soja ba ne, amma a gaban ki zan iya zama soja saboda na tanado makamai da albarushi na yaƙi domin in tunkare ki da wannan maganganu. Kawai ina son ki.
Saboda kana tunanin cewa zan yarda da kai ne?
Eh, idan ma har baki yarda ba kin karɓa ba, zan iya tabbatar miki da cewar za ki kisa.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wa na kashe? Daman can ka taɓa mutuwa ne? Sau nawa ka mutu?
Sau ɗaya tak.
Kana nufin kenan baka taɓa kai kanka ga wata ba ta bujire?
Ban taɓa ba.
Saboda kana ganin kai haɗaɗɗe ne ko?
Ba haka ba ne, sai dai matata ƙwaya ɗaya tal da na taɓa kai mata, kuma ina kai mata ta karɓa.
To gashi, ka gani ka taɓa ɗin kenan ai.
Na gama zaɓi, farar mace ke zan aura, ni da baka sai kin kare gun zaɓin aure. Farar mace alkyabbar mata, ba biki ba ni ba aure.
Farar mace alkyabbar mata, in ba biki ba shi ba aure. Ni ta kace alkyabbar mata, wai lokaci saka zami aure.
Sandar ke in an mata kankara, tafi kyan gani rayina sai fara. Kowa da na sakin dirmo sai fura, sanyi gami da haske sai kankara. Idan mutum ya lura haske irin na zara, ya sa manya da yara suke sanin ita ce ba 'yar gure.
Farar mace alkyabbar mata,
Ba biki ba ni ba aure.
Eh, mun zamo guda, ina baka ka karɓa, zo ka sha ruwan ƙauna ba gwiɓa. Kai yaya ne kai za ka yi mun kwaɓa, dukkanin zama sai an ɗan saɓa. Wasan jika da kaka, kai minni in yi maka, tausayi da tallafinka zan tabbata a zaman mu na aure.
Farar mace alkyabbar mata.
In ba biki ba shi ba aure.
Farar mace lantarkin gida, soyayya da ke zane ba gargada. Komai nake na tuno ki sai na zo gida, kina da kyau.